Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Sarauniya Amina Bayajidda da kuma abokinta Mabizar Bayajidda suka iso wajen Ikenga. A daidai wannan lokaci Ikenga yana tunani ya tsinci dami a kala, sannan kuma yana so ya gane wace irin izza ce da wannan mutane da kuma ma yadda aka yi har suka tsira. Dogon labari ne, in ji matar, amma tun da mu ne mayaƙa matakin Ashura a daular Bayajidda, banda sarki da kwamanda gida da sarkin yaƙi Wurura da Salsa, babu wanda ya san yaya aka yi muka kasance. Hakan ne ya sa dukkanmu muka rubuta takardar shaidar mutuwa, rayuwarmu muka ba wa daular Bayajidda. Ikenga ya haɗe gira, tashi kansa a matsayinsa na ɗan sarki bai san wannan labari ba. Wataƙila da ajiye fasahar formation time ba ta katse a lokacin da aka haife shi ba, da zai ga asalin yadda wannan al'amari ya faru. Amma dai tabbas wannan mutum biyu kadara ce ya same ta. Tambayar ita ce, me yasa tuntuni ba su gabatar da kansa a wajensu ba? Domin dai ba yau aka san sunansa ba, ba kuma yau sunansa ya zagaye duniya ba. Ikenga ya ɗan ja numfashi a hankali. Mayaƙa matakin Ashura, ba kya ganin kina zuga kanki da yawa? Yana rufe baki da dare ya fuskanci abin da yake nufi, saboda haka ya ɓace daga inda yake ya bayyana a bayan wannan mace. Kafin ma ta juyo ya kai mata mummunan sara wuyanta. Kamar ta san da zuwansa, saboda haka ta amsa da Shaibal Dishu. Ko da kalmomin suka fita daga bakinta, sai jikinta ya ɗanyi haske sannan ya ɗauke. Ko motsi ba ta yi ba, balle ta yi ƙoƙarin kaucewa. Anan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Takobin Daddara ta dira a wuyanta, amma maimakon a ga jini sai kawai takobin ta shige ciki ta loma kamar ta sari roba. Waje ya tsit ana kallon ikon Allah. Daddara ya janye takobin, idanunsa cike da mamaki. Shin me ya sara? Saɓanin sauran mutane da ke gurin wanda kawai gani suka yi, shi ya ji a jikinsa. Idan ka sari ƙashi ko tsoka ko ƙarfe, duk akwai irin yanayin da kake ji a hannunka. Amma Daddara bai ji ɗaya daga cikin wannan ba, hasali ma danƙo ya ji. Kamar an riƙe takobinsa ko kuma kamar dai takobin tasa ta maƙale a cikin taɓo. Shin wani irin jiki wannan mace take da shi? Jikinta bai canza ba, bai canza launi ko fasali ba. Hasali ma yana ɗauke takobinsa, wuyan nata ya koma ya dawo daidai yadda take kamar yadda take a baya. Shin haka fasaha Shebal Dish take da ƙarfi? To amma shi ma yana amfani da wannan fasaha, wanda hakan ne yasa a duk faɗin jikinsa zai yi wuya ka samu tabo, duk kuwa da daɗewar da yayi ana gwagwarmaya da shi. To amma ko kaɗan bai taɓa gani ko jin irin wannan fasaha ta Sarauniya Amina ba. Cikin dagiya, kwamanda ya dunƙule hannu ya kai mata duka. Sarauniya Amina bata motsa ba har hannun sai dira a gadon bayanta. Wajen ya loma ciki kamar katifa. A lokacin, kwamandan ya tabbatar jikin Amina roba ne, hannunsa ya danna ƙasusuwanta ciki ya koma kamar fanko. Ikenga ya ga ƙofofin Shaibal Dish a jikin wannan matar sun yi haske a lokacin da ta kira fasahar. Tabbas wannan mace ɗaya ce daga cikin masu amfani da fasahar, wanda hakan ya tabbatar da ita a matsayin 'yar ƙabilar Bayajidda. A take ya fara murmushi, domin dai ta tabbata cewa ya fa samu ma'abota izza cikin sauƙi. Kamar Amina ta ji mai kwamandan yake tunani, sai ta yi dariya ta ce, A lokacin da na farkar da fasahar Shebal Dishu, jikina ya fara zuƙar izza, amma maimakon jikin ya yi tauri ko kuma ya koma dutse kamar na sauran bayi, sai kawai ya zama roba. A halin yanzu, ni ɗin ba na jin zafi ko sanyi ko raɗaɗi, sannan kuma jikina baya tsufa balle na ji ciwo. Babu abin da mayaƙan Ururu ba su yi a kan su kashe ni ba, amma a banza. Kamar yadda wani yake gaya min, kashe ni sai maƙerin asali. Ina muku barka da zuwa daular Bayajidda, in ji Ikenga. Ya miƙa mata hannu su gaisa.
Amina ta yi shiru tana kallon hannun kamar ba za ta karɓa ba, kafin dai ta yi murmushi ta miƙa masa hannu su gaisa. Muhimmin dalilin da ya sa Ikenga ya ba ta hannu su gaisa shine yana so ya ji yanayin fatarta. Shin gautsi ne da ita kamar roba ta gaske ko kuma kamar ta mutane ce? Domin wannan zai ƙara masa fahimta da kuma ilimi a ɓangaren fasahar Shebal Dishu. Suna gaisa Ikenga ya ɗan haɗe gida cikin mamaki. Fatarta da ya ji kamar kowace mace take, sai dai kurum ta fi ta mafi yawan mata laushi, kai ka ce Amina jaririya ce ba babban mace ba. Shin zama roba shi ne ya ƙara mata kyawu da farko da ƙarko? To amma kuma babu alamun roba a jikinta. Ko kuma dai irin fasahar nan ce wadda ba ta fitowa fili sai an yi amfani da ita. A wannan lokaci sai Ikenga ya fara fuskantar tabbas akwai ilimi da sarƙa a cikin gidan Bayajidda wanda tabbas sun kai matsayin da mutane ma ba su yi tunani ba. Daular Bayajidda, in ji Amina. A muryarta akwai takaici da izgili, wace daula ce ta rage kuma? Ikenga ya ɗan yi shiru kafin ya yi murmushi ya ce, in dai akwai ragowar mu, to kuwa akwai daula. Ko kin manta da wasiyar Amrai Kuge ne? Idan sun hana mu tafiya, to za mu yaƙe su daga inda muke tsaye. Idan sun hana mu motsi, to za mu yaƙe su da baki. Idan sun hana mu magana, to za mu yaƙe su da zuciya. Kai ko da sun kashe mu, ba za mu daina yaƙar su ba. Jin kalmomin Amrai Kuge suna sauka sai ya sa wannan kwamando suka ɗora hannu a kan ƙirji cikin biyayya suka sunkuyar da kawunan su kai kace bauta suke yi. Hatta tsoho mabizar Bayajidda sai da ya miƙa gaisuwa, amma banda Amina. A nata ɓangaren shiru ta yi kamar tana tunani kafin ta dubi Ikenga ta ce, to amma baka kai ƙarfin Amrai Kuge ba har yanzu. Ke maras kunya. Kana ya daka mata tsawa. Tun ɗazu ya gaji da maganganun rashin kunya da take faɗa kamar ita ce shugabar tafiya. Ikenga ya ɗaga masa hannu alamun ya dakata. Ko? Me yasa kika yi wannan hukunci? In ji Ikenga. Babu alamun damuwa a tattare da fuskarsa. Amina ta yi murmushi, ga duka alamu ta ji daɗin yadda Ikenga bai harzuƙa da wuri ba. A wajenta hakan yana daga cikin ɗabi'un manyan sarakuna. Idan kana so ka cimma babban buri, to tabbas jin haushi ba naka ba ne, kuma dole sai ka koyi kwantar da danne zuciyarka. A kullum mahaifinka yana faɗa cewa Bihanzin tsoron Amrai Kuge yake ji. Ko Bihanzin yana jin tsoronka? In ji Amina cikin fasahar magana. Wato dai misali ne mai cike da hikima ta ba Ikenga. Ikenga ya ƙura mata ido tsawon lokaci, amma bai ba ta amsa ba. Bayan tsawon lokaci ya ɗaga kai ya duba hasken farin wata, sannan ya dubi mutanen sai ce, dare ya yi kuma duk mun gaji da tafiya. Me zai hana mu kwana a nan, gobe da safe sai mu shiga Ekwatora. Ikenga bai jira amsarsu ba ya juya ya tafi. Kana da biyu Ururu suka kafa tanti, Amina ta kafa nata tantin daban a gefe da ita da mabizar Bayajidda suka shiga suka kwanta. Kafin Kana ya shiga ya kwanta sai ya taka wajen Ikenga wanda yake tsaye a can nesa yana kallon ruwan bango wanda ke kwarara. Shugaba Ikenga, me zai hana ka samu hutu kafin gobe? Zan iya gadi har zuwa safiya, kuma ba mu san me za mu je mu tarar ba. Idan muka tsaya da Amrai Kugiyu, kana tunanin waye zai yi nasara? Ikenga ya tambayi dattijan. Dama Kana ya san maganar da Amina ta faɗa har yanzu tana ran shugaban nasa, domin dai idan akwai wanda ya san halinsa to tabbas a bayansa yake. Ba na tunanin zai ci nasara a kanka, in ji Kana cikin dabara da kuma daidaita fasahar magana. Ikenga ya juyo ya kalle shi ya ce, amma baka tunanin ni ma zan ci nasara a kansa ko? Kana ya yi sauri ya ɗaga hannu zai yi bayani, amma Ikenga ya dakatar da shi. Na yarda da amsarka, in ji Ikenga. Bayan ƙarfi da Amrai Kugi ya yi taƙama da shi, akwai kuma sarauta. A yanzu ba ni da wannan sarauta, kuma duk da haka Amrai Kugi bai ci galaba akan Ururu ba.
Kana tunanin akwai wani abu da ya kamata na yi a cikin wannan tafiya wanda ban yi ba? Wani abu wanda zai ƙara min ƙarfi ya sa na wuce dukkan magabatana? Shugaba, har yanzu kana da mutum-mutumi guda bakwai na Shaibal Shisu, in ji Kana cikin lallashi da kuma ƙoƙarin nuna wa shugaban nasa cewa tabbas yana iya ƙoƙarinsa. Bayan wannan kana da fasahohin Shaibal Shisu ɓoyayyu da ka koya daga littafin da Amura Kugu ya bari. Ba dan Ahmad ya gudu a karawar da kuka yi a baya ba, da tuni ka samu nasarar da kake nema. Ni ina ganin a halin yanzu ba ƙarfi ne matsalarka ba, runduna da mabiya su ne matsalarka. Ko kana da wata hanya da kake tunanin zan iya maganin wannan matsala ta runduna da mabiya? Ikenga ya tambaye shi. A zahiri tun farkon fara tafiya Ikenga yake neman mutane, har kurkukun bango ya je ya haɗa mabiya, amma a ƙarshe a banza. Mutanen da zai iya fitowa da su daga cikin kurkukun bango a ƙayyade suke. Idan yana son rundunar to sai dai idan ya zauna, idan yana son rundunar da ya haɗa a cikin kurkuku, to sai dai fa idan ya zauna a cikin kurkukun ya ƙi fitowa, saboda haka kawai sai dai ya zama sarkin kurkuku. Me zai hana mu nemi taimakon Hannibal? In ji Kana. Ikenga ya ɗaga gira, Hannibal? Kana ya gyaɗa kai. I, me zai hana? Sarki ne na Jinzidal wanda a yanzu kusan shi kaɗai ya rage. Saboda haka kaga kenan ƙarfinsa ya ƙaru. Zai iya taimaka mana mu ƙwaci daular Bihanzin ko kuma ta marigayi Baba Dalta. Ikenga ya yi murmushi tare da girgiza kai. Baka fahimci yadda al'amuran suke ba ne kwata-kwata har yanzu. Doron ƙasa fa da kake gani Kana a lissafe yake. Kai a tunaninka me yasa Bihanzin ya bar daular da ya yi shekaru 100 yana ginawa ya gudu ƙarƙashin ƙasa? Ɓangaren arewa da Ikutora garuruwan sarakunan Jinzidal ne da kuma mayaƙan Ururu. A duk sanda ɗaya daga cikin wannan ɓangarori biyu ya faɗi, to kawai zai ƙara ɗaya ɓangaren ƙarfi ne. Babu wani waje ko kuma wata dama da za a samu da wani baƙo zai shigo wannan yanki ya ƙwaci gari ko kuma ƙasa. Sai dai idan kana so ka yi fito na fito ne da Ururu. Bayan ya fuskanci haka, shi ya sa ya bar garinsa ya koma ƙarƙashin ƙasa inda zai yi nesa da Ururu. Wajaje uku kacal da Ururu ba su da iko a kai a faɗin duniya a yanzu su ne Ikutora, garuruwan ƙarƙashin ƙasa, da kuma sashen kudu da Ikutora inda ‘yantattun mutane suke mulki. A duk tsawon lokacin nan da Baba Dalja ya mutu, ka ji wani ya yi gangancin ƙwatar garuruwansa? A zahiri yana mutuwa kuma ya koma hannun Ururu. Faɗa ne kawai ba za a yi ba, tunda dai ba a rubuta a littafi ba. Amma hatta rafiyan Daljari, rafiyan Nazara da yake ɗan sarkin bai isa ya koma mulki a cikin wannan garuruwa ba. Abin da takaici, amma tabbas Ururu su ne suke da mulki kuma su ne a saman kowa a halin da ake ciki. A yaƙin ruhi duk wanda ya sake ya fara karawa da Ururu to tabbas shi ne zai fara zuwa ƙasa. Bayanzin yana da yawan dabara, shi yasa ya gudu inda Ururu ba za su cin masa ba. Wato kamar yana gaya mana da ni da Ahmad da Ururu mu kashe kanmu kafin ya zo ya ƙara samu. Ka fahimta yanzu? Ikenga ya ja numfashi cikin takaici. Ya san sarai mai Bihanzin yake yi, to amma a zahiri za ka iya cewa Bihanzin ya riga kowa fara shiri. Babu wani guri da ya fi ko'ina daɗin ɓuya sama da ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka Bihanzin ya yi sauri ya ƙwace shi. ‘Yantattun mutane ba za su yi maka mubaya'a ba, sannan kuma Ikutora ba za ta ƙwaci ta sauƙi ba. Hasali ma ba za ta ƙwaci ba. Sai dai ku yi sharaɗi kawai su taimake ka idan sun ga dama su kuma nemi wani abu a wajenka. To me zai hana mu kai wa Bihanzin hari a yanzu? Mu yi amfani da damar mu ta cewa Ahmad baya nan, in ji Kana. Dama dai tsoron da suke ji shine Ahmad ya jira su gama illata kansa da shi da Bihanzin sannan ya zagayo ta baya ya ƙarasa su. Hakan zai yi wahala tunda dai Ahmad a yanzu yana doron ƙasa ta farko. Kafin ma ya zo, Ikenga ya farfaɗo.
Akwai matsala guda biyu da wannan shiri. Na farko, ka manta ba mu san me ya kai Ahmad doron ƙasa ta farko ba. Wataƙila ya haɗa kai da Ururu. Ba ka ganin da zaran mun fara faɗa da Bihanzin zai sauko ya jira mu mu gama? Na biyu kuma, ba ni da tabbas ɗin yin nasara a kan Bihanzin. Wannan shine gaskiya al'amari. Har yanzu ban san iyakacin ƙarfin mai dawwammamen sara ba. A yaƙi ba a kuskure. Idan na yi kuskure guda ɗaya kacal na shiga ba a daidai ba, to dukkan mu halaka za mu yi. Mun riga mun halaka ma mun gama. Sannan kuma hatta ni kaina da aljanina ba mu da ilimi akan haƙiƙanin abubuwan da ke faruwa a cikin garin Shadeniza. Ko da ina da hanyar da zan shiga cikin garin cikin sauƙi, ba ni da hanyar sanin me zan tara a cikin garin sai na riga na shiga. Wa ya san irin shirin da ke ciki yana jiran mu? Ikenga ya ƙara girgiza kai. A zahiri babban matsalar yaƙin ruhi a yanzu shine mutum uku ne, kuma Ururu sun san da yaƙin, sun san kuma me yake faruwa. Sannan kuma duk cikinsu babu wanda yake da ƙarfin da zai iya ja da mutum biyu a lokaci guda. Hatta Ahmad wanda Ikenga yake ganin ba zai yi wahalar kashewa ba, a yanzu ya fara nema ya zama masa matsala. Shugaba, in ji Ikenga, idan ba za mu iya kashe Ahmad ba yanzu, sannan kuma ba za mu iya kai wa Bihanzin hari ba, to me za mu yi kenan? Shi ne amsar da nake nema. Ikenga ya ɗaga murya cikin fushi, bayan ɗan lokaci ya ja numfashi ya ce, a halin yanzu duk mu ukun ba mu da ikon cin nasara a kan Ururu. To amma duk wanda ya yi nasara to zai sami izza ta gaban misali. Idan na yi nasara to zan zuƙe ruhin Tarifal Fakta baki ɗaya. Ƙarfina zai ninku sau adadi da dama, wanda hakan zai bani damar fuskantar kuyuwar sa'ai. Hakan ne yasa dukkanmu muke jira a kammala yaƙin ruhi kafin mu fara cin garuruwan da ke ƙarƙashin Ururu. Idan baka shirya ba, ba a taɓa kayan farautar zaki. Ka fahimta? Kana ya shiru yana tunani. Idan baka shirya ba, ba a taɓa kayan farautar zaki. Wato karin magana ce mai cike da ma'ana. Abin da dai Ikenga yake nufi shine tabbas suna tsaka mai wuya. Kuma tabbas maganar gaskiya ita ce yaƙin ruhi abu ne mai hatsari da kuma rikitarwa. Duk motsin da ka yi, to fa ɗan uwanka zai iya laɓewa ya sare ka ta baya. Za ka iya cewa kamar jiranka ake yi ka motsa domin a gama da kai. Da ma dai a ce sun samu damar kashe Ahmad a ƙarƙashin ƙasa, da tuni dukkan matsalar su ta kau. Sanin hakan ya sa Ikenga ya ƙara dakewa ya yi tafiya a cikin lokaci domin dai ya je ya hana auren iyayen Ahmad duk kuwa da hatsarin haka. To amma abin bai ƙare ta daɗi ba. A yanzu kawai abin da ya rage shi ne su canza shiri. To amma wane shiri za su canza? Wane shiri ne ma zai yi aiki? Bayan dogon tunani, Kana ya fuskanci cewa ba shi da wata hanya da zai ɓullo wannan al'amari a yanzu. Kuma dogon tunanin da zai yi baya hango mafita. Ka je ka samu hutu, in ji Ikenga. Zan yi gadi yau. Kana ya gyaɗa kai, ya riga ya san cewa shugaban nasa baya buƙatar bacci sosai, saboda haka bai yi musu ba ya juya ya shige tanti ya kwanta. Bi Ururu da Dennis Ururu tuni sun yi bacci. Shi kuwa Dennis Ururu, wanda tantin ya yi masa kaɗan, ya tafi can nesa da su ya kwanta. Yawanci dai haka suke yi idan sun yada zango a halin tafiya a kan hanya. Saboda dai ba za su iya gina tantin da zai ɗauki basamudan ba. Sannan kuma hakan yana taimaka musu wajen kula da sha'anin tsaro. Duk abin da ya taho basamudan zai gan shi tsawon tafiyar kwana guda kafin ma ya ƙaraso. Yawanci matafiya ba sa iya gane shi, idan kuwa sun gan shi, to kuwa da dama sukan yi tunanin cewa tsauni ne kawai a wajen ba mutum ba. Kwamanda Kano ya nemi guri ya kwanta. Ba jimawa a wannan hali da yake bacci ya ɗauke shi. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo mu A karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.